Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Gimbiya Balaraba kashi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Tare suka fito da iya suka yi fice wasu, suka bi ayarin zuwa gidan sarki. Duk wannan wainan da ake tauyawa, Shamsiya da Mabaruka ba sa gida. Shamsiya dai ta tafi wurin Alaramma. Ita kuwa Mabaruka ta yi sabon saurayi ne ya zo ya ɗauke ta a mota sun fita. Biki aka gudanar irin na al'adan sarauta, matasa da samari suka shirya cikin kilisa, duk suka yi shiri, dokokinsu sun sha ado na ƙayatarwa suka fito, yayin da wasu suke busa da kiɗa. Busa da kiɗa irin na gidan sarauta suka rufa musu baya suna aikinsu. A gaskiya shagalin bikin ya ƙayatar kuma ya yi nishaɗantar. Jama'ar anguwan su Balaraba kafin su tafi, sai da suka saka aka yi musu iso wurinta. Suka gaisa da ita suka yi mata fatan alheri. Iya ta ba da shawarwari sosai. Matar kawu ta kalli Lantana wacce ta yi kicin kicin da fiska, so take kawai su tafi su bar mata gidan, domin ita gani take kamar za su ce za su zauna kamar yadda ita ma ta yi. Sadiya matar kawu ta ce, "Lantana, ai sai ki taso mu tafi haka tunda dai an gama shagalin bikin ko?" Wata katuwar harara ta daka mata sannan ta ce, "Ai sai ki zo ki ja ni ki maida ni gidan munafuka. Ai ni nan na ga wurin zama, ku je ku karata da iskancin ku." Cikin mamaki Sadiya ta ce, "Lantana, daga magana kuma sai faɗa, me yayi zafi? Ke kika jawo ehe, masu gidan ma basu gaji da ni ba, bille ke karan kaɗa miya." Girgiza kai ta yi cikin mamaki ta ce, "Ai gaskiya ce, Lantana, ke kamata ki yi wani faɗa, ba wai ke ki aikata ba." To bana son gaskiya, na ce bana son gaskiya, gaskiya ko munafurci dai, ta ƙara shi maganan a fusace. Iya ta kama hannun Sadiya suka wuce, tana faɗin, "Ke ma dai kin tsaya kina raka Lantana, kamar baki san halinta ba. In dai Lantana ce, yanzu nan sai ta sa raba abin kunya, ba damuwarta bane ba." Inda maman Fulani take nan suka nufa suka yi mata sallama, gami da mata godiyar abin alherin da ta yi musu. Har wajen mota Balaraba ta rako su tare da Sadiya. Suna jin kamar su bi su gida. Balaraba ma idanunta ya tara kwalla, haka dai suka yi sallama suka tafi. Kamar yadda aka ɗauko su a mota, haka nan aka maida su gidajensu. Kowanne kana kallon sa ka san yana cike da farin ciki. Bayan sallan isha ne masu karatun Alkur'ani suka zauna a farfajiyar gidan suka fara karatunsu. Saukar Alkur'ani mai girma ne za su yi. Aran ma yana ganin Shamsiya a bujajen ya san akwai matsala. Tana zama ta fashe da wani irin kuka wiwi. Murmushi yayi mata yana mata wani irin kallo ya ce, "Da akwai matsala kenan malama Shamsiya." Ɗaga masa kai ta yi domin kuka ya ci ƙarfinta ta kasa magana. "Shiga ciki ga nan zuwa." Ya faɗa mata yana yin zane-zanensa cikin yashin da ke gabansa. Wuf, Shamsiya ta miƙe ta shige cikin wannan ɗan kurkun ɗakin tana goge hawayenta. Domin ita a ganinta ta zo inda za a share mata hawayenta. An ramma dama kwana biyu babu kasuwa, mutane duk sun gudu domin ganin su aikinsa baya ci. A cewar su maƙaryaci ne, kullum sai ya ce buƙata za ta biya. Amma buƙatar tasu ba ta biya, shi yasa kowa ya gudu. Sai da ku daga cikin su wa'inda basu gane ba. Miƙewa ya je ya zura sakata, ya kwaɓe babbar rigan jikinsa ya ajiye ta a gefe, ya afka cikin ɗakin. Shamsiya ta ce, "An ramma yanzu miye ne abin yi?" Zama yayi kan wani dutse yana lashe baki ya ce, "Aikinki ya dawo sabo yarinya, kin yi kuskure shi yasa komai naki ya ki tafiya daidai." Shamsiya ta dafe kirjinta cikin damuwa ta ce, "Na shiga uku ne Shamsiya, yanzu babu yadda za a yi a gyara." An ramma yayi wani irin bazawarin murmushi ya ce, "Akwai hanyoyin gyarawa in har zaki bi umarnina." Shamsiya ta ce, "Zan bi umarninka in Allah ya yarda. Ni dai burina shine kai min aikin da zan auri sarki, ita kuma wancan tsinanniyan ya koro ta gida tare da takardar sakinta." Murmushi yayi ya miƙe yana faɗin, "Ina zuwa." Fita yayi daga cikin ɗakin. Allo ya ɗauka ya yi zane layi 10, ya sanya ruwa cikin ƙoƙon ya ɗaure ya tas, ya zuba wasu ciyayi a ciki ya shiga cikin ɗakin yana motsa ruwan. Zama ya inda ya tashi ya ce, "Karɓi wannan." Shamsiya ta miƙo hannunta ta karɓa jikinta yana ƙirma. Tana jiran abin da zai ce mata. Gyara murya ya ci gaba da cewa, "Ki tuɓe kayan jikinki tas, ki shafe a jikinki wannan ruwan rubutun. Yanzun nan za ki komai a gabana ne. Ko ina ake son ruwan rubutun ya taɓa a jikinki." Ai kuwa jiki yana kirma Shamsiya ta hau tuɓe kayan jikinta a gaban Arlamma. Duk idanunta sun rufe, ƙoƙarinta kawai ta ga ta bi umarnin da aka bata domin aiki yayi. Zigidir ta yi a gaban Alaramma tana shafa ruwan tawadan a jikinta. Alaramma ya gigice, ya ɗimauce ganin yadda nonuwan Shamsiya duk suka ƙara girma sosai kamar ba yanda ya san su ba. Idanunsa suka kaɗa suka yi jazir. Tuni kayan aikinsa suka cika wando sai haniniya suke. Ita ko shashashar san bata lura ba. Shafe jikinta kawai take tana jujjuyawa. Muryarsa a sarƙe ce, "Ki shafa mazaunanki da kuma bayanki." Tana shafawa ta ce, "Hannuna ba zai kai ba."
Cikin fitar hayyaci ya miƙe ya isa inda take, ya karɓi kokon yana faɗin, "Kawo in shafa miki, ki ga yadda ake yi." Miƙa masa ta yi ta juya masa baya. Ai kuwa Alaramma ya karɓa ya fara shafa mata a mazaunanta yana mulmula mata su. Jin yadda Alaramma yake mulmula mata mazauni ya sa wata irin mahaukaciyar sha'awa ta bijiro mata. Dama Shamsiyya tana cikin jerin mata masu masifaffen sha'awa. Harija ce sosai, lumshe ido ta dinga yi, jikinta ya soma zuba. Babu shiri ta juyo. Shi ma jefar da kokon yayi saboda baya cikin hankalinsa. Rungume juna suka yi suna nishi sosai. Da kanta ta cire masa raguwan kayan jikinsa. A gigice ta kwanta kan katuwar katifar. Shamsiya ta buɗe wa Alaramma kafa ya afka mata idanunsa a rufe. A can masarauta kuwa, Tsito na ɗakinsa yana aiki da aljanu. Domin yinin yau aiki yake yi sosai akan buƙatar Waziri Zayyano, wanda ya sa a yi masa akan Sarki Almansur. Kawai sai ya ji gidan ya karaɗe da karatun Alkur'ani mai girma. Wuyi huhu, huhuhu. Ya kurma wani uban ihu, ji da ya jikinsa ya ɗauki zafi, wani irin mugun zafi jikinsa ya yi. Miƙewa ya fara zarya a cikin ɗakin yana wasu sambatu. Duka ƙoƙarinsa na ganin ya kori aljanun da ya kira. Jikinsa yana girma, ya san duk aljanun da ya ƙone a dalilinsa, to sai ya ɗauki fansa a kansa. A ɓangaren Lantana kuwa, tana zaune a cikin ɗakin da take ita kaɗai wanda aka ware mata, wanda take kwana a cikinsa tana cin karanta babu babbaka. Tunani take yi da sake-sake na yadda za ta zuba Balaraba garin maganin nan a cikin lemo da kuma wannan ƙasan kabarin. Kwana biyu hidima ta yi yawa ga idanun jama'a. Shi yasa ta bari sai bayan biki kowa ya watse sannan sai ta yi. To amma tana wani tunani. In dai har Balaraba ta shige cikin gidanta, to ganinta ma zai mata wahala. Yanzu tunanin ya za ta yi take. Tun bayan sallan Isha, su Shahid suka fito tare da iyalansu. Sun bari sai gobe akan za su dawo da iyalan nasu, domin akwai wani walima da suka haɗa domin farin ciki wannan rana. Yana zaune shi kadai a cikin falo yana duba wani ƙaramin littafi a hannunsa. Idanunsa sanye da farin gilashi as usual. A taƙaice dai wayoyinsa gaba ɗaya kashe su yi saboda kiran da ake masa duk masaƙonni na ƴan uwa da abokan arziki. Kowa yana so ya masa fatan alheri. Sosai ya amsa wasu. Ganin abin ba mai karewa ba ne ba yasa ya kashe wayarsa domin yana buƙatar hutu tare da shi. Karatu yake amma hankalinsa da tunaninsa baya ga abin da yake karantawa. Hankalinsa ya tafi wani wurin ne na daban. Tunanin moment ɗinsa yanayin da ya shiga ɗazu shi da Balaraba yake yi. Yayi ne domin ya rage kansa raɗaɗi, amma kamar ya ƙara sanya wa kansa damuwa ne. Yanzu haka daurewa kawai yake yi. Agogon hannunsa ya kalla ya ga 10 saura. Yana sanin da zuwan Gimbiya Halisa, shi yasa yake yawan kallon agogon akai-akai. Minti 5 tsakani ya ji alamun ana buɗe ƙofa. Nitsuwa ya yi sosai ya ki kallon ƙofar shigowa. Gimbiya Azima ta shigo cikin sallamarta, fiskarta ɗauke da ƙayataccen murmushi. Amsa mata yayi ba tare da ya ɗago kai ya kalle ta ba. Kusa da shi ta je ta zauna har jikinsa yana haɗuwa da na juna. Cikin wani irin salo take gaida shi. Ya amsa mata hankalinsa na kan littafin da ke hannunsa. Tunani take yi ta yaya za ta janyo hankalinsa. Cikin siririyar murya ta ce, "Yallaɓai, da fatan kayi ni lafiya. Ina fatan ka ci abinci." Murmushi yayi cikin ƙasaita ya ce, "Alhamdulillah, yanzu dai bana tare da yunwa. Sai dai an jima zan sha kofi." Gyara zama ta yi sosai ta ce, "Haka nake so. Bari in ka tashi sha an jima ɗin sai na haɗa maka." Babu damuwa ya faɗa hankalinsa na kan littafi. Shiru har minti 5. Ya ji shi duk a takure saboda yana tunanike shi. Bayan hakan kuma ƙamshin turarenta ya tafi da imaninsa. Abunka da wanda ya tara sha'awa dama a kusa yake. Ajiye littafin ya a gefe guda ya ɗan gida akan kujera yana lumshe idanunsa. Shi kaɗai ya san abin da yake damunsa a zuciyarsa. Sosai ta matsa kusa da shi ta ɗaura hannunta a samar sukuman kansa, wanda take bala'in so. Lumshe ido ta yi. Yana jin ta yi mata shiru. Shi ma sai yana jin tamkar tana yi masa susa ne. A hankali ta ɗaura hannunta akan cinyansa tana mammatsa masa jiki. Ya buɗe idanunsa da sauri yana kallonta, ganin abin da take masa ina neman wuce gona da iri. Wani irin abu ta yi da idanunta wanda ya ɗauke masa hankali sosai. Ta burge shi da wannan salo nata. Abunka da wanda yake jiran kiris, hannu ya saka ya rungumo ta. Ta faɗa a faffaɗan ƙirjinsa. Lumshe ido yayi lokacin da ya ji tudun ƙirjinta a jikinsa. Sai da ya ƙara shiga ruɗu sosai. Azima kan ta fi shi tafiya. Ji take tamkar numfashinta zai ɗauke saboda tsabar shauƙi. Ɗaukar jarirai ya yi mata ya nufi sama da ita. Allah ya sa ƙofar a buɗe take. Ya ajiye ta a saman gadon shi. A nitse yake komai, gashi dai yana cikin buƙata ne. Amma hakan bai sa ya nuna zalamarsa sosai ba. Azima kuwa ganin ta samu shiga, sai ta dinga fito da salo daban-daban na jan hankalin mai gida. Sarki ya ji ba zai iya jimrewa ba. Babu shiri ya kashe wutar ɗakin ya damƙi Azima a hannunsa, domin ita ta kawo kanta kuma halaliyansa ce. Babu laifi ya samu gamsuwa da ita yadda ya kamata, kuma ya same ta a cikakkiyar mace. Sai dai tana da nakasu wurin ni'ima. Ya jima sosai sannan ya samu yin releasing. Gashi yana ɗan jin zafi a jikinsa. Ko don wannan shine karon farko a wurinsa oho.
Ni kam nace ba za ka bambance ba sai ka kwanta da sauran biyu. A gigice Azima ta tashi tana cije bakinta. Sosai sarki ya gurje ta. Tun da ya hau kanta bai saurara mata ba sai wajen awa guda, sannan ya samu kansa ya samu gamsuwa. Gashi ya ɗaga mata kafafunta sama. Yanzu gaba ɗaya ji take cinyoyinta suna mata ciwo. Ita kan ba za ta yi ɗaurawa da komai ba. Da ƙyar ta samu ta gasa jikinta ta ɗauro alwala. Ta fito ta tada sallah. Kwanciya ta yi kan dadduma, baccin gajiya ya ɗauke ta. Mamakin ƙarfin sarki take yi kamar wani doki, gaskiya ta gurzu. Bakwai saura ya shigo cikin gidan. Ya jima a waje yana gaishe gaishe jama'a. Nan ya tarar da Azima tana sharan baccinta. Girgiza kai kawai ya shige cikin toilet. Da kanshi ya haɗa ruwan wankansa ya fito ya ɗauro towel. Tsayuwa yayi a gaban dressing mirror ya fara shirya kansa. Komai yake a cikin nutsuwa yake yi. Tsaf ya shirya jikinsa cikin wata shadda gambari ta asali. Sky blue ce, duk yawancin kayansa sky blue ne. Ɗinkin da aka yi wa shaddan kaɗai abun kallo ne. Wani takalmi mai kyau ya zura a ƙafar shi. Ya waiwaya yana kallon Azima ko motsi ba ta yi. Duk wannan kusukusun da yake a cikin ɗakin. Mamaki yake irin nauyin bacci irin haka. Hannu ya saka ya ɗan daki ƙafafunta. Shiru bata motsa ba. Azima, sunanta ya kira cikin hosi voice nasa. Ina Azima bata san yana yi ba. Sauka ƙasa kawai yayi ƙyale ta. Ya san dai ta yi sallah tun daga tuna akan dadduma. Bayansa ne suka yi ta kai kawo a cikin falon, kowa yana aikinsa. Yana saukowa suka dinga barin ayyukansu. Suna zuwa suna kwasar gaisuwa. Mariya bai wasa kenan wanda take masa hidiman gyaran bedroom ɗinsa. Ta nufi sama. Gyaran murya ya ce, "Mariya." Ta tsaya kanta a ƙasa ya ce, "Ki bar gyaran ɗakin nan, yanzu ba hurumin ki ba ne ba." Mariya ta ce, "Tuba nake ranka ya daɗe, a yafe ni." Shiru yayi ta zo ta wuce kanta a ƙasa. Karfe 10:30 na safe, Halisa ta fito cikin ƙasaitaccen kwalliyanta. Maman Fulani na falon tana zaune tare da Madabo, Jakadiya, Lantana, Balaraba. Suna zaune kusa da mama ana gaggaisawa kamar yadda aka saba. Madabo na ganin ɗiyarta ta fito cikin shiga ta alfarma ta masu mulki, sai wani daɗi ya kama ta. Ita kanta ta san ‘yarta daban take da kowa. Halisa ta zauna kusa da mamanta tana gaida maman Fulani. Cikin sakin fiska mama ta amsa. Lantana kuwa sai barin jiki take yi tana gaida Halisa. Ko kallonta bata yi ba. Balaraba ranta ya ɓaci ganin yadda take wa mutane kallon banza. Jakadiya ta ce, "Ranki shi daɗe, an tashi lafiya." Halisa bata dubi girman Jakadiya Shafa'atu ba, balle ta gaida ita. Sai ta gama shan kamshinta sannan ta amsa mata. Maman Fulani ta san halin girman kai irin na Halisa. Ga ta ga ‘yar uwarta, abokiyan zamanta, amma ta ki kallon sashin da take. A nitsi ta ce, "Ga ‘yar uwarki nan ku gaisa da ita. Ya kamata tun yanzu ku fara haɗa kanku domin mijinku ya samu nutsuwa da ku." Balaraba ta ce, "Haka ne mama." Cikin siyasa da iya zaman duniya ta ce, "Ranke daɗe, fatan kin tashi lafiya." Halisa kanta ya ƙara girma, jin Balaraba ta gaishe ta. Amsawa ta yi fiska babu yabo babu fallasa. Ta miƙe tsaye, Madabo ta ce, "Yauwa, maza je ku gaisa da mijin naki, ki samu lada." Murmushi Halisa ta yi ta ce, "Dama can na nufa mama." Maman Fulani ta kalli Madabo raya ɓace tana faɗin, "Yanzu na yi gyara, kina neman ki ɓata. Da Halisa da Balaraba duk ɗaya ne a wurina. Saboda haka idan za ki zartar da hukunci, dukkan su biyun kina da iko da su a matsayinki na uwarsu." Madabo ta ce, "Kin faɗi daidai mama, amma kin san ni ba na shiga shirgin yara. Har in dai ta ɗauke ni uwarta shikenan, amma in dai za ta dinga ɗauka na matsayin uwar kishiya babu ruwana da ita." Shiru Fulani ta yi mata, saboda ta san halinta buɗaɗɗiyar mace ce. "Ke, Halisa, tsaya ku tafi ke da ‘yar uwarki. Insha Allahu zan zauna da ku an jima." Halisa ta ji haushin hukuncin da mama ta yanke. Babu yanda ta iya, dole ta bi umarninta. Fulani ta ce, "Balaraba, tashi ku je ku gaisa da mijinku." A nitse ta miƙe tana gyara zaman hijabinta. Yau ma tana cikin doguwar riga ne ashkolo. Ta yi amfani da irin wannan hijabin nan na Larabawa mai haɗe da hula. Ta yi kyau sosai. Rigan ta ɗan matse ta, shape ɗinta ya fito sosai. Halisa ta yi mata wani irin kallo ta watsa a kwandon shara. Tafiya suke yi babu wanda ya kula kowa da ke safiya ce. Babu mutane sosai a farfajiyar gidan. Dabda za shiga sashen sarki ne. Motar Shukura ta danno cikin gidan. Halisa ta tsaya tana murmushi domin Shukura mutumiyar ta ce. Shukura yarinyar Hajiya Kulu ce. Ta dawo daga yawace yawacenta na dare. Domin ba a gidan ta kwana ba. Ganin sun tsaya suna hira isa Balaraba wucewa. Shukura ta bi ta da wani irin mayan kallo. Babu abun da ya rikita ta sai tsarin zubin halittan Balaraba. Balaraba akwai jiki mai kyau. Ta ce, "Wace ce wancan?" Halisa ta taɓe baki tana faɗin. Balaraba kenan wacce aka yi madadi da ita, tsohuwar matar Modibbo, yanzu kuma matar sarki ta uku. Shukura ta sauke ajiyan zuciya tana faɗin. Gaskiya ta haɗu, iya haɗuwa wallahi. Wani kallo Halisa ta yi mata tana jan tsaki. Dariya Shukura ta sa tana bin Halisa da kallo tana faɗin. A, gaskiya ce ai, dole in faɗa. Ko kula ta bata yi ba, ta yi bayan Balaraba.
wacce take dab da shiga cikin gidan. Har yanzu yana zaune a falon yana duba littafin zare zauje. Littafin da yake kunshe da zamantakewa irin ta aure daban-daban. Ya ji motsi alamar shigowa za a yi. Kafin ya ankara, Balaraba ta shigo da sallama. Muryanta da ya ji ita ta sa shi wani saurin ɗago da kansa yana kallon bakin ƙofar. Lumshi idanu yayi lokacin da suka haɗa idanu da ita. Ya mai da kansa ƙasa tare da amsa sallaman ciki-ciki. A hankali take takowa har ta ƙaraso kusa da shi. Halisa ta shigo ita ma da sallama. Abin ya bashi mamaki sosai ya amsa mata. Ita kam fiska ta saki sosai ta zo ta wuce Balaraba. Kai tsaye kujeran da yake ta nufa. Hankalinsu ne ya koma can inda suka jiyo motsin buɗe ƙofa. Dukkansu uku suka mai da hankalinsu can. Sarki Shaf ya manta da cewa Azima na ɗakin shi a kwance. Da sauri ya miƙe ya nufi inda take. Ganin tana ƙoƙarin saukowa daga sama tana shirin faɗuwa. Kana kallonta ka san tana cikin wani irin yanayi mai wahala. Dub, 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 gaban Halisa ya dinga bugawa. Kar dai wannan a nan ta kwana, tambayar da take wa kanta kenan. Balaraba ma ta ji babu daɗi a cikin ranta, amma da yake tana da wayo da dabara bata nuna ba. Amma fa zuciyarta babu daɗi. Halisa kuwa rashin haƙuri. Lokaci guda yanayin fuskanta ya sauya da mugun ɓacin rai. Lalle yau dole a yi ta, domin tana gani an shiga hakkinta ba za ta yadda ba. Sai ya rage Azima a jikinsa suka soma saukowa a hankali daga saman benen. Sai yanzu ya tabbatar da cewa ba ƙaramin jigata Azima ta yi ba, domin har fuskanta ta faɗa, idanunta duk sun shiga sun yi loko. Ganin ya rarrike ta ne yasa ta ƙara langwabewa a jikinsa, tana ƙara kwanciya a faffaɗan ƙirjinsa. Sai wani lamshi idanu take duk don ta kuntata wasu Balaraba. Ai kuwa zuciyoyinsu tamkar su babbake don raɗaɗi da zafi. Kai, kishi masifa ne musamman akan wanda kake so. Baki na rawa Halisa ta ce, "Wai, yallaɓai, me nake gani haka ne? Me ya kawo wannan wurinka da sassafen nan? Ai in dai za a bi tsarin yadda al'ada yake, ni ce zan fara kwana da kai kafin ita. Ni dai gaskiya an shiga hakkina." Ta ƙara she magana muryar tana takure, domin kishi ya rufe mata idanu. Ya sa ta manta da wa take magana. Zaunar da Azima ya akan kujera bai ce komai ba. Ya zauna gefen ta shi ma. Ita kuwa sai wani marmar take da idanunta, ita ga wanda miji ya kwana da ita. Sarki tsaban haushin Halisa bai sa ya kalle ta ba. Ya kalli Balaraba fiska a haɗe ya ce, "Tsayuwar me kuke min a nan? Ko kima kina da abin da zaki ce ne akan hakan?" Gabanta ya faɗi jin abin da ya ce. Yau ita me za ta ce don ya kwanta da matar shi ta sunna? Ki ji min ɗan neman rigima. Ita wacce ta yi masa bai sauke fushinsa a kanta ba. Sai ita wacce bata ji ba bata gani ba. Babu yabo ba fallasa ta ɗan risina ta rage tsawonta ta ce, "Ina kwana, da fatan an tashi lafiya." Sai da ya gama ya matsayin shi sannan ya amsa ciki ciki. A zuciyarta ta ce, "Dube shi dan Allah, wai mu zai naɗe wa tabarman kunya da hauka." Juyawa ta yi da niyyar tafiya. Ya kalle ta a fakaice ɗauke kansa, ganin yadda mazaunanta suke juyawa gwanin sha'awa. Sannan ya ce mata, "Jimana." Zuciyanta ta tsinke. Ta san da ita yake in dai irin wannan kiran, ta san wata tsirfa ce. Juyowa ta yi tana kallonsa, ya yi saurin ɗauke kansa ya ce, "Je ki haɗa mana abin kare, ita wannan babu lafiya." Yana nuna Azima da baki. To dai, kai wannan sarki dai, anya mulkin naka nan bai yawa ba kuwa? Wacce ta kwana da miji daban, wacce za ta yi abin kari daban. Kuma, to, shi kenan dai, bari mu ga ko Balaraban za ta aikata ko ba za ta aikata ba. Domin cin yadda za ta kaya tsakanin su mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.